Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mr. Fuad, barka da dare, barka da wannan lokaci. Sunana Imam Muhammad Rabi'u Zakariya daga garin Kaduna. Na yi sha'awa kuma na ga ya kamata dutu yanayin da na ji ka yi program a Kibla FM, ka isar wa duniya saƙo na cewar malam ya kori lauyoyi, kuma da cewar wasu ke sa malam yake koran lauyoyinsa. Mustapha, abinda nake so in sanar maka na farko, zan maka wannan saƙo ko ina maka wannan saƙo, idan ka saurare shi ina baka tai na ka shirya mana program, ni zan fito Kibla FM. Ka shirya, idan ka saurari wannan ka kira ni, kuma zan fito za mu yi bayani kamar yadda kake faɗa, black and white. So amma a yau ko kuma a program ɗinka na jiya, gaskiya bai zo a black and white ba, because Mr. Fuad, duk abin da kake faɗa kana faɗin shi ne a matsayinka na wanda yake America, kana faɗin shi ne a matsayin kawai abin da wasu suka gaya maka. Wasu nan kuma suna ganin har yanzu ba su cimma abin da suke ƙoƙari suke hari a Ashabul Kahfi ba har yanzu. Abin da nake so in gaya maka kafin kai hukunci har ka shigo a yadda ake kaddara ka a matsayinka na ɗan jarida, kana kausasa harshen ka, ban ji sauran midiya suna kausasa harshe yadda kake ba, tunda a lafazinka kana cewa babu wanda ya isa. Ni kuma ina ganin tunda kana da midiya, ai ina ganin hikima ita ce kawai take boosting ɗin midiyarka. Amma kai da kake leading wannan gidan rediyo ko kuma ce FM na Ƙibla FM, a ce kuma za ka riƙa kalamai kana cewa babu wani da ya isa, alhalin ba yaranka, babu leburorinka, babu bayinka. Alfarma ce ka yi program mutum ya saurara, ƙaruwarka ce, ko ba haka ba? Akwai buƙatuwar kyakkyawan lafazi. Sannan kuma a matsayinka na ɗan jarida, baya jin one side kuma ya ƙi zuwa ya nemi wani side saboda ya tara evidences. Kawai waɗanda suka zo suka mamaye ka, suka yi dominating, sun zo suna baka wrong information. Mr. Fuad, kai kanka ba ka san wani irin amfani suke so su yi da kai ba, saboda ba ka san aya suka zo ba. A'a, suna zuwa suna kawo maka wrong information, kuma kana hawa kuma kana judging, kana faɗa cewa wasu shaiɗanu mutane ne suke zuwa suke bawa Sheikh Malam Abdul Jabbar wrong information yake sallama lauyoyi. Zan maka tambaya don Allah, waɗanda suke baka wannan information ɗin, ka cire lauyoyin da malam yake hulɗa da su, inda wasu da suke baka wannan information ɗin, domin me? Duk wanda za su baka wannan information ɗin za su nuna maka cewar su kafawa ne, amma su gaya maka suna zuwa gun malam, ko da ake shari'ar nan sau nawa suka je gun malam, ko kuma sau nawa suka yi attending shari'ar, bare ma har su tabbatar da cewa ga abin da ake yi kuma ga abin da aka yi. Wannan kenan. Na biyu, Mustapha Art, ka ce malam an sa ya kori lauyoyi, ya kori lauyoyi, amma ba a ba shi wasu lauyoyi ya je da su kotu jiya ba. Kaga anan gurin wanda ya baka wannan information din bai san abun ba, amma saboda me? Su plan ɗinsu daban, wanda kai kanka baka san plan ɗinsu ba, bai ci ba ne.
Sai suka zo suka ce maka an sa ya kori lauyoyi. Ni kuma ina gaya maka, duk wanda ya ce maka malam wani ya sa shi ya kori lauyoyi, wallahi maƙaryaci ne, maƙaryaci ne. Alhamdulillah, wani bawan Allah ya bugo waya daga Qatar. Wani bawan Allah ya yi magana daga Qatar, ya ce malamin nan yana da hankali kuma ya san me yake, duk abin da kaga ya faɗa akwai ƙanshin gaskiya. Sai ka tambaye shi yaya aka yi to yanzu ya sako takalmin ƙarfe ko da ya zo wannan ba zai yi wa wannan magana kawai ya tafi ba. To ni gaskiya a kafata, ai a yadda na taho, ni ba ma takalmin ƙarfe na sako ba, yawwa, a haka na taho, amma kuma ina ganin zan iya tafiyar da wanda ya sa takalmin ƙarfe bai isa ya yi ta ba. Dalili, Mustapha, malamin nan sanda ya sanar mana ya sallami waɗannan lauyoyi, na'am, babu wanda ya sani wallahi. Sai muka tambaye shi, a karama kuma Allah, an sallami lauyoyi, to ya za a yi kuma a yi ga shari'a za ta zo ba lauyoyi, a aka yi? Da kansa ya ce an samar da wasu lauyoyi. Muka ce alhamdulillah. Aka zo tafiya kotu jiya, ina baka wannan information, aka zo tafiya kotu jiya, malam ya fita kotu da zimmar zai haɗu da sabbin lauyoyi da aka kawo. Sabbin lauyoyin nan ba su zo a matsayin za su kare malam ba. Suka iso da bayanin cewar ba za su shiga kes ɗin nan ba saboda gaskiya an masu barazana da rayuwarsu. Saboda haka gaskiya sun ga kes ɗin nan akwai sarƙaƙiya a cikinsa, shi yasa ba su zo kotu don su kare shi ba. Wannan shine abin da ya faru. Na tabbatar baka san da wannan ba, kuma wanda ya gaya maka duk wannan da kake cewa mutane munafukai, in ya isa wanda ya gaya ma mutane munafukai waye munafukai, ya faɗe su, su waye ke zuwa gun malam, a baka sunayensu ka kira sunayensu. Idan kuma waɗanda suke gaya ma sun maka voice, sun ma kaza, sun ce ma kaza, kai playing voice ka faɗa, ka saki voice ɗin a duniya. Ni na maka voice na ce maka ina son mai program da kai, ko tanka man ba kai ba, sai dai kai man alama da hannu kawai kana gaishe ni. So saboda haka Mr. Fuad, a yadda ake kaddara gidan rediyon nan naka, kana ko da yaushe kana cewa black and white, kuna fito da gaskiya baro-baro. Amma a ce wasu za su rugo wanda ma ba su da wani access da malam, waɗanda a ƙarshe kamanta shari'a aka yi lauya bai zo ba, kamanta akwai wanda suka fito program suka yi suna zagin alƙalin, suna zagin lauyoyin, suna zagin gwamnati. Kamanta wanda suka yi wannan abin taimakawa malam suka yi ko rusa malam ko rusa shari'arsa suke so su yi. Kamanta kuma duk da wannan ba a bar malamin ba, ba inda irin abubuwan da ba a je aka yi ba bayan faruwar wannan abin. Mustapha, yanzu na gaya maka wannan kai tsaye, malam ya riga ya karɓi, ya kori wancan lauya, sallame su, kuma ya ɗauki wasu, amma wasu nan da aka ji an ɗauke su ba kalar barazanar da ba a masu abin da ya hana su zuwa kotu kenan. Kuma da kake cewa malam ana kai masa zantuttuka yana hawa, ana kai masa zantuttuka, ni ina gaya maka Imam Muhammad Rabi'u Zakariya, ban san ƙila irin ɓata ne da aka yi a wurinka ba, because kana magana kana prouding a yayin da mutanen da kake wa wannan abun suna kaddara ka, suna ganin mutuncinka saboda me? Ƙoƙarinka. Kana yawan faɗan kana America, kana kaza, mutane ba su san me suke. A Mustapha Ad, ina so ka sani, a America kake, a Najeriya muke. Da muna America za mu yi abin da kake yi ko kuma mu yi fiye da abin da kake yi.
A'a, bambancin kawai kowa da inda Allah ya ajiye shi ne. So saboda haka abin da ya haɗa mu shine gaskiya. So ko idan har zaka zo kan gaskiya nan, to ya kamata ka haɗa kowane ɓangare, da wanda zaka zaga ɗin da waɗanda suka gaya ma abin da zaka fito ka faɗa, ya kamata duka ka ji daga kowane ɓangare. Wannan kenan. Sannan wannan wrong information da kake cewa ana zuwa ana bashi, magana ta gaskiya, waɗannan duk da suke gaya ma wannan magana duk ƙarya ce. Malamin nan, abin da nake so ka sani, malamin nan babu wanda yake hudda da lauyoyin nan sai malam. Ka ba wani mutum da yake hudda da lauyoyin nan sai malam. A ƙa'ida shi kwa lauya kamar mara lafiya, kamar likita ne. Ba wani likita da zai zo zai bawa zai duba mara lafiya ya biyo shi da duka ko ya biyo shi da harara. Daga nan shi kansa ma in ya mai wannan ya ƙara mai ciwo fiye da wanda ya zo da shi. Yanzu likita ka zo da hawan jini, sai likita ya auna ka, jinin ka ga ya kai 200 ko da 20 ko 200 da wani abu, sai kawai ya ce, "Kai wane, ya aka yi kabar jinin ka yanzu ka kai bari har jinin ka kai 200 da wani abu?" In aka kai jin 200 kai 200 da wani abu fa, mutum fa da wuya ya tashi. To wannan maganar da ya gaya masa, ina mai tabbata maka za ta sa body ɗinsa ba zai taɓa accepting wasu magungunan ba, inda ba Allah ya kawo masa sauƙi yadda Allah ya tsara ba. Amma likita zai zo ya ce, "Sannu ba, sannu da ya jiki, lafiya, eh, an duba, a insha Allah." Sai shi ya san me zai je ya haɗa. Amma a ce lauyanka kuma shine mai accusing ɗinka, kuma shine mai zare maka ido, kuma shine wanda yake ganin cewar kai ma baka san me kake ba, amma kuma kana karewa. Haba Mustapha, ya kamata kar ka ɗauki waɗannan mutanen da suke baka information na ƙarya, yanda kake faɗa ana ba malam information na ƙarya, ana baka information na ƙarya. Ka koma baya ka gani, hazo ne ya hana lauya ya zo kotu. Ka koma ka gani su mutane nawa ne suka yi program suna ɓatanci, kuma sun ga dab da za a koma kotu. Program nawa aka yi sai in za a shiga kotu sannan za a yi program, a rikita abin, a kwaba, a rikita wannan ɗan tsakanin kwana 5 ko kwana 4 ko sati in ya rage. Sau nawa aka yi wannan? Duk baka san ana yi ba. Saboda haka ina so in ƙara maka wani bayani kaɗan. Da kake maganar lauyoyi suna claiming akwai wasu lauyoyi almajiran malam, akwai kaza, akwai kaza. Allah na tuba. Abin da nake so ka sani, Mr. Fuad, a lauyoyin nan kaf da aka ɗauko su, ko ka san ta yaya suka zo? Lauyoyin nan guda bakwai, ina so don Allah yadda na maka wannan bayanin ka maida man. Lauyoyin nan guda bakwai, shin ka san duka ta yaya suka zo? A'a, duka aka kawo wasu koko wasu kawai shigowa aka yi, ba su ma ba a ma san yadda wani ya shigo ba? Wannan kawai shine tambaya. Ka a bakwan nan da kake lissafi, shin ka san a yaya suka zo? Sun zo in the same way ne koko sun zo daban-daban ne? Wannan tambaya ce nake maka. Koko su waɗanda suka gaya maka sun sanya aka yi? Wannan su ne lauyoyi guda bakwai da kake ambata. Saboda haka idan ka ɗauki wannan rigima ta Dr. Sheikh Malam Abdul Jabbar, ina so in haska maka rigima ce wadda take da wasu da yawa sun buɗe ta, ta koma masu hanyar neman abincinsu. Wasu da yawa ta koma masu a sun mai da ita wata hanya ce wadda za su samu dama da za su ɗauki fansa. Tunda kes ɗin nan, kar ka manta, ba wani ba'ari na Izala suna ciki, ba'ari na ɗariƙa suna ciki, duka ɓangarorin nan na addini duka. Akwai wanda ko a ba'arin Shi'a ba sa sha'awar wannan tafiyar, su ma suna ciki, suna ganin akwai abin da za a yi masu a biya masu buƙata. Saboda haka ashe idan ba kana kusa ba, Su masu gaya ma ba sa kusa, sai dai su je su yi ƙage, su yi ƙarya, su yi munafunci, su zo su nuna maka cewar wannan shine, suna gaya ma su suna Najeriya. Akwai wanda a cikin su kwata tun da aka fara kes ɗin nan bai je gaban malam sau biyar ba. Wani ma tun da aka fara kes ɗin nan bai je gaban malam sau biyu ba. Bai san me ake ba, bai je garin ba, bai je kotun ba, bai je wurin malam ɗin ba. Amma su ne masu baka information. So saboda haka Mr. Fuad, ina so a duba a duk sanda wani bayani ya zo, a yi amfani da irin tunani mai kyau da ake da shi, tunda na ji har kana maganin cewa akwai wasu shaƙiyai, wani daga Kano, wani daga Kaduna, wani daga Jos. Haba Mr. Fuad, ka san ka a gurin waɗannan mutanen? Waɗancan da suka zo suka gaggaya ma maganganu na ƙarya akan waɗannan mutanen da kake faɗa, ka san me yasa suke ɓata maka waɗannan? Ƙofa suke nema a basu su yi abin da suke so, kuma an hana. Kuma sai a zo kai da baka zo ƙasan nan ba, baka binciki kowane ɓangare ka ji me ke tafiya ba. Mustapha, ka zo kana ɓatanci akan wasu, kana cewa idan akwai wani evidences, proof da za su kawo na cewa ga abin da lauyoyi suka faɗa, in akwai shi su kawo, amma kai kana cewa ƙarya suke yi. Ni ma ina gaya maka cewa Mustapha, da girmamawa, waɗanda suka gaya maka cewa wasu ke ɗaukan information su kai wa malam cewa ya kori lauyoyi, ƙarya suke, munafukai ne, kuma ba sa zuwa gurin malam. Cikinsu wani ma yanzu haka ya fi wata 5 bai je inda malam yake ba. Wani ku tun da aka fara shari'an nan, tun da aka fara shari'an nan bai taɓa zuwa gun malam ba, kila ko sau ɗaya ko sau biyu. Kai wani ma cikinsu tun da aka fara shari'an nan bai taɓa zuwa ba, amma kuma yana sakin maganganun da suna tada hankali a yayin da ba a san wani irin sako ake so, wani irin sako yake isarwa ba. So saboda haka babu shakka a irin wannan yanayi da ake ciki da kuma yadda wannan makoma take, yana da kyau Mustapha a ce ka bibiyi waɗannan al'amura don ka san su. Imana don ka san su. Kamar yadda na faɗa, babu shakka Malam Abdul Jabbar shi yake hudda da lauyoyinsa, kuma shi ya san lafuzan da suke fita daga bakinsu. Duk wannan abubuwan da suke faruwa, malamin nan shi ya sanya suke treating ɗinsa, kuma shi ya san lafuzan da suke fita daga bakinsa da duk waɗanda suke tare da su. Idan kana son kai adalci, kai tikiti daga Amerika ka zo ka ziyarci malam, kai ma ka zama cikin 'yan 10 ɗin, ka koma na 11, ka ziyarci malam, ka ji me zai faɗa ma da bakinsa, ka zo a matsayinka na masoyi ne ai kai. Ka ji daga bakinsa, kar ka sake ka biya wannan rububin da kake kiran wasu munafukai. Munafukan ne suka yo gaba, suka kawo maka wrong information, suke gaya ma akwai wasu suna kaza suna kaza. Wallahi idan ka san waɗannan mutanen me suke yi, yadda na san gaskiyar ka, billahi lazi ba za ka taɓa sauraron su akan abin da suke faɗa ma ba. Duk aiki a yi a ƙasa, a yi ba abu ɗaya a ƙasa da za su gaya ma gashi a ƙasa sun yi. A in sun bullo da hanyoyinsu ne yanzu a kafi da kake kallo, akwai waɗanda kaɗai a kafin ana jan su wata hanya ce ba su san ma ina ake jan su ba, amma can suke tafiyar Allah ake yi da su a ciki. Ya za a yi a ɓata waɗannan duk waɗanda kake ambata? Kar ka manta fa, a kafin nan ne Mustapha Fuad, a kafin nan ne fa aka zo maka da wrong information. A kafin nan akwai dattawa, mutanen kirki, iyaye waɗanda suke su ne indin malam, Aka zo maka da su mutanen nan, aka kawo maka su a Kibla FM, ake ce masu Ashabul Kahfi naira ne ko menene, ma'ana masu son kuɗi. A cikin 'yan kafi ne ba, da sunan kafi aka zo aka ɓata mutanen da suke da kima da mutunci da ilimi da tawa, a yayin da yake ƙarya ce. A'a, wani abu ake so a yi, wannan dattawa abu bai yiwu ba. Kar ka manta, ni ba Kano nake ba, amma alhamdulillah babu shakka in ma ina cikin wanda aka gaya maka, ni na ba da wannan sanarwa, kuma ina da sha'awa ka sanya time ka bani dama akan wannan nukuda da kai magana akan ta mu tattauna. Su ji ni, su ji ka, in sun isa su bugo waya, in sun isa. Mustapha, ka san a tafiyan nan, ka san akwai mutanen da gungu suka yo suka zo suka ce suna son lokacin da aka rufe masallacin malam, cikin wasu mutanen da sunan masoya suna son malam ya ba su fasfot ɗinsa za su fidda shi waje. Suka yi, suka yi, malam ya ba su fasfot, ya hana su. Da sunan soyayya fa za su fidda shi bayan an kulle masallaci, yana gida an hana shi fita. Da malam ya hana su, he gashi nan da zuciyar ta motsa, da sunan masoya ne fa, he suka koma suka tafi suna yaɗawa cewa malam zai gudu. Ka kaddara da su ya ba su passport ɗinsa. Think well, you as a journalist. Ka kaddara a yadda suka zo masa yana kaddara su a masoya. Da ya ba su passport ɗin nan, me suka zo za su yi amfani da shi? Abincinsu fa za su nema da shi, sannan kuma su ɓata shi. Ga ma fasfot ɗinsa a hannunmu yanzu, shiri yake ya bamu, za mu mai biza zai gudu. To fa nema suka yi hana, amma bai hana su je su mai sharri aka ta yaɗawa a social media ana cewa Malam Abdul Jabbar zai gudu zai bar Najeriya. Irin su mutanen nan fa su ne yanzu fa suke da'awar su ne yan kafin, su ne wanda suke yanzu suke kirarin cewar an yi ba daidai ba. A yayin da shi malamin nan da nake ƙara gaya maka shi yake fa tattaunawa da lauyoyin nan. Babu wa cikin wanda duk kake magana nan, babu mamaki ma wani bai taɓa ganin wani cikin lauyoyin nan ba in ba ma a abin nan ba, a media ba. Aba Mustapha, girman ka ya wuce wani ba gidaje ya zo ya dora ka a wani tunani wanda baka gama bincike ba, ka zo ka ta ka ɓata ba waɗanda suke masoya. Muna Najeriya, amma za mu iya kasancewa America by opportunity. Kuma mu yi abin da ya kamata. Amma bai nuna cewa dan muna Najeriya kana America a kai maka wrong information ka hau air ka ɓata na ɓatawa. Waɗanda suka zo suka kawo maka information ɗin nan, su suna can suna saurare yawa ya mana aiki. A yayin da kai kuma a matsayinka na ɗan jarida baka nemi wannan ɓangaren duk da aka ɓata maka su ba. In sun isa su lissafa ma sunayensu, ka ba su dama su yi program, kuma ka ba da dama a yi program da duk wanda suka ambata sunansa. Mutanen da ko ba su ma san me ake ba, iyakar bakunan su sharri da ƙage, su fito da lafazin ƙauna, amma munafukai ne. Mustapha, waɗanda suke jikin malam ɗin yanzu su ne waɗanda ake gaya maka ka zo ka bindige su, waɗanda duk abin da za su yi sai sun tatsi kuɗi hannun mutane. Ko me za su yi, common program ɗin da za su yi da kai a Kibla sai an ba su na data. Common program da za su yi da kai a Kibla sai an ba su na data. Su ne fa mutanen da suke zuwa su ɓata mutanen kirki waɗanda za su kashe kuɗaɗensu su yi hidima. No, ya kamata a matsayinka na mutumin da yake wayayye, Mutumin da yake gogagge mai hudda da mutane daban-daban, ya kamata lallai a ce an samu takatsantsan da kyakkyawan bincike da jin kowane ɓangare a lokacin da ko da wani abu ya shigo, sai a yi ƙoƙari. Ɗan jarida bai da kasala, eh, bai da kasala imana. Ɗan jarida bai da kasala, zai zo nan ya nemi information a Kano, zai tafi wani gari jiha ya nemi information a gurin ɗan uwan abin da wanda yake bayani akan abin da ya faru. Misali, ba wai a issue kawai na Sheikh Abdul Jabbar ba. So amma Allah na tuba, yanzu a zo irin wannan lafuza da kai ta yi, ka mai da mutane ƙananan yara, ka mai da mutane kamar ma ba su san me suke ba, saboda babu wanda ka gani da ido in ba dalilin program ba. Na yi program da kai sau ɗaya, amma ka zo an yi nambarin maka, akwai ɗaya a Kano, akwai ɗaya a Kaduna, akwai ɗaya a Jos. Shikenan. Su idan su ba su san mutuncin mutane ba, an tare masu wani abu da suke da buƙatar yi. Kai ka san kima mutane ai, ya za ka yi ka hau ba ka yi bincike ba? So na isar maka kaɗan, amma ina son ka bani dama mu zo mu warware abin da ka faɗa da abin da na faɗa mai program a Kibla FM. Waɗanda suke wannan magana su fito su faɗi sunayen mutanen da suke zuwa gun malam su gaya masa abin da ake yi. Maƙaryata ne. Amma a ƙarshe abin da nake baka shawara, bai kamata a matsayinka na ɗan jarida ka riƙa a kausasa zance, sai mutum ya ga dama zai saurare ka, ko ba gaskiya ba? Ka yi maganganu waɗanda suke masu nauyi, masu kaushi. Eh, an kori lauyoyi, amma ba a iya kawo wasu lauyoyin su mai gurbin ba. To amma na riga na baka wannan amsar domin na tabbatar baka santa ba. Waɗanda suka baka wannan information ɗin, wallahi tallahi su ma ba su san an yi ba. Amma malam ya shirya wani team wanda za su yi appearing a court. Amma a ƙarshe me ya faru? Suka zo suka turo cewa wallahi ba za su yi case ɗin nan ba saboda an yi masu barazana kala-kala da rayuwarsu, a nemi way out. To shine a nan alkali ya ce to in haka ne, wannan case ya riga ya ga case ɗin nan sarƙaƙƙiyar ta yi yawa, zai roƙi cewar federal government ta ba wa malam lauyoyin da za su kare shi. Wannan shine abin da ya faru kaɗan daga ciki. Akwai abubuwan da bayyana su bai ba. Mu za mu je gurin malam sau 100, waye zai san me aka yi? Amma akwai wanda sun je gurin malam ɗin, bai ma taɓa zuwa gurin malam ɗin ba sai kwanan nan. Amma da suka je gurin malam ɗin, program fa ya zo ya yi, yake gaya wa duniya ya je gurin malam, sun je gurin malam, ga yadda malam ya ce, ga du ba su fi minti 10 a gun malam ba. Amma aka zo aka yi program aka yaɗa wa duniya cewa gashi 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 gashi, har da shugaban wane ne, gashi ga suna nan zaune. Abin in baka saba abu ba, wurin nan da ake zuwa mutum nawa suke zuwa gaida malamin? Amma ya za a yi ka ɗauko abin da ya faru a can ka zo ka yaɗa wa duniya? Ai kamar watsawa ne wannan. Ina gaya maka daga cikin ababen da suke marasa kyau. To amma su kake saurare, su kake ji, baka taɓa jin ban wani ɓangare ba. Su kuma menene matsalar su? Saboda duk abin da suka shirya suna ganin ana hangen su, shi yasa suke yawan gaya maka wai intelligent, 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 ko kuma su ce maka akwai masu matsala, masu matsala. Su ne matsalar wannan, su ne matsalar. Saboda haka wannan ba daidai ba ne. Ina faɗa duniya ma ta sani cewa wannan abu ba gaskiya ba ne. Malam ga abin da ya ɗauka kuma ga abin da aka yi, kuma duk abin da malam yake magana a kai, wallahi shi da lauyoyin nan ne, kuma ƙarara tsakanin shi da su ne ya ga ha'inci, kawai ya ga bai gamsu ba. Kuma in a ce ni da kai ne Za mu yi magana kana kusa da ni, billahi lazi in na gaya ma wani abin da aka shirya na abubuwa da malam yake ya gaya mana, mu shi ke sanar da mu. Sai ka yi hawaye a matsayinka na masoyi. Wallahi an ribaci mutane da yawa, an ja su akan wata manufa, su kuma sun ɗauka masoya ne, masoya suke bi. Wallahi ba masoya suke bi ba, su masoyan malam ne suke bin wasu can, sun ɗauka su ma masoyan malam ne, su kuma can akwai wani abu da suke da ajanda kan shi. To amma dai a ƙarshe muna magana, muna addu'a Allah ya ba kawo malam mafita. Duk makiri da shaidani a wannan tafiyar, Allah ya wulaƙanta shi. Duk makiri da mugu da munafiki a wannan tafiyar, Allah ya karya shi. Allah, duk makiri da munafiki da wanda ake haɗa baki da shi wajen kulle-kulle kan malam. Mu dai kaga malam bai ce mana ana haɗa baki da lauyoyi da gwamnati ba, bai faɗa ba. A'a, lauyoyi dai akwai waɗanda suka haɗa baki da su suka saye su kawai, shi kenan abinda malam ya ci kenan. Wanda duk ya gaya maka cewa malam waye da gwamnati da ƙarya yake yi. Shi malam dai ya san me yake gudana, kuma da duk wanda zai gaya maka ya aka yi, bai da hudda da wannan lauyoyin sama da malamin, domin ko ba komai dole su zo su ji daga bakinsa, ya ji daga bakinsu. So Mustapha Art, gaskiya we do respect, kuma muna fatan alkhairi, amma ina kiranka, duk da kamar yadda na faɗa, ka zama a cikin maganganun da kai gaskiya a program ɗinka ka zama very harsh, kuma zantukanka sun zama so critical gaskiya, saboda wani abubuwa ne aka baka su a dunkule kuma ka hau so. Amma afwan, ko da ni kaina a yanayin kaji, so kawai dai sai dai in ce yanayi ne ya sa. Amma shawara ta ta ƙarshe gaskiya, a riƙa jin both side kafin a yi hukunci ko kuma a saki wani abu. A ji kowane ɓangare, sai duniya ta saurare ka, ta gane cewar eh, wannan you are a good journalist, ko ba gaskiya ba? Muna alfahari kuma muna proud da wannan Kibla FM ɗin. To amma bai kamata a ce yanzu har ya zama na wani shedanci na wasu mutane kuma ya dawo a shigo da shi Kibla FM ba, saboda ita ma ana ganin tana yada manufofi, a shigo da wata fuska don ita ma a bata ta, a ga cewa an raba ko kuma an tarwatsa wasu mutane daga ciki. So ina ga yana da kyau kai ma ka sa a shine your eyes akan waɗannan mutanen da me suke zuwa maka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya karfafe wannan gidan rediyo naka, Allah kuma ya buɗa maka hanyoyin arziki, ma'ana Allah ya haɗa ka da mutanen kirki. Dukkan mutanen banza da za su zo su ɗauki hankalinka akan abin da ya dace ka yi, Ubangiji ta'ala kar ya kawo su kusa da kai. Idan ma sun zo, Allah ya ilmantar da kai sharrin su, Allah ya kuɓutar da kai daga sharrin su. So a ƙarshe ina fatan alkhairi, a gaisuwa ta zuwa ga Samuddin a isar man.
To, ina ce mun ji wannan mutumin nan. Ya sunan shi? I don't know. Sunan ya kwanta min gaskiya. Wasu sunan shi Muhammad Rabiu Zakariya, wai yana Kano, no, yana Kaduna, Nigeria. Haka ya faɗi. Wannan mutumin ga saƙon da ya turo to Cable FM kenan. Na yi muku wani magana na yi alkawali, na ce duk lokacin da muke shiri sai aka buɗe phone lines, aka ce mutum kana da na fada, ka yi kira ka zo ka faɗi. Na ce in mun kare magana, in ba ka yi bold ka kira ba, in muka kare, in ka zo kasa za ka zo ka yi wani haka hakan ga maganan na mun bari duniya su ji, domin abin da kake son ka faɗi na maganan duniya ne su ji. Ba ka boyewa ka wani maciji ka zo kasa kana muna irin wannan magana. Fito kamar yadda na fito, fito kamar yadda suka fito, fito kamar yadda kowa fito, aka yi tattauna. Wannan ba rigiman manya-manyan Hausa ba ne. A a a a a a, ka ce kai imamu ne, amma furicin bakin ka ma ba, come on, position nan ka ji kalmomi, wasu kalmomi da kake yi da wasu ƙaryan da ke fito bakinka, ina mamakin ka, ina jinka.
In ka kare ka ce kai imamu ne wo. Jama'a ku ji. Shi wannan mutumin ga, wai ya taba shiri Qibla FM, ya ta ce mini yana so ya yi shiri, ban tanka shi ba, na nuna mishi alama hannu. Cikin maganganun da yake na batanci, sai da ya yi wannan maganan nan, yana buƙata ya shiri, ban tanka shi ba, sai na bashi alaman hannu. Me ya so da wannan maganan nan? Yaushe ne ka rubuto muna kan wannan kana son kai shiri? Shin ka nuna kaman yana cikin abin da ke damunka, yana cikin munafunci da kai cikin maganganun kanka? In ba ku duba wani maganan da ya zo ya hada da abin da yake faɗi wanga na batanci wanda yake ba gaskiya ciki. Kana batun wai ka zo kana nema na ka yi shiri, na ki baka dama, na nuna maka alaman hannu na gaishe ka, ban tanka ka ba. Ka je ka kawo WhatsApp ka, ka yi screenshot, yaushe ka turo muna wani sako haka nan. Kun gan kamar wannan mutumin ga mun yi, kai, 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 baka da adalci sam ko kadan. Baka da adalci ne ko kadan, son rai da son zuciya shi kake tafiya da sha'anin ƙarshe. Ka ce ka taba shiri kan Qibla FM, kuma ni na manta da ka, ban san ka ba, ban tunaninka. Ko rana ɗaya ban taba tunaninka ba. Amma ka gan kai kana zaune wurin nan, abubuwa da yawa na cikin cikinka. Ka gani, abubuwa da yawa na cikin cikinka. Yana gwada kaman kai kana ga wasu na ana kawo su suna shiri, kai ka zo ka neme ka ba tanka ba, an baka sign hannu, ya dame ka, ka zo ka saka cikin wannan maganganun da kake yin ga. Sai nake ce maka kaman ni ban ma tuna ma kai wani shiri ba, sai da kake faɗi wanga nake recollect. So ta ya ka taba zuwa Qibla FM, ina ce kusan shekara ɗaya ke ga. Ban tuna da ka ba, ban tunanin ka, ban san kana nan ba. Sam, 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 sam. Ni ban san kana nan ba. Wallahi. Hey, ni ban so irin wannan abin da kuke yin, wannan rantsuwan ku bai da use. Amma da girman Azza wa Jal, ni ban tunanin ka, ni ban san kana wurin nan ba. A'a, sam, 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 sam. Irin wannan abin da ka turo na kazantan ga, shi ni na ji kawai na tuna ma kaman da kai ke cewa ka taba wani shiri, nike try and recollect. Ban san kana nan ba, ban think about you. Ban da lokaci irin wannan abin da kake cikin ga. Amma ƙarya cikin maganganunka sun yawa. Ka ce ni an gaya mini, koko ni menene, if I can remember, ni na ce kaman akwai wasu shaiɗanai guda guda uku, ko adadin da ka ce suna wurare guda guda uku, Kano, Kaduna, Jos. Nan wanda ke Kaduna nan zancen kanka kake yi. Kaga na ga maka da girman Azza wa Jal, ni ban taba tunaninka ba, ban san kana nan ba wo. Ban dokan minti na ɗaya ina tunaninka. Kuma wannan ya nuna abin da ya sa ma abin bai shige ni in yi tunaninka ko in san kana wurin ba. Domin da alama zuciyanka akwai mugunta, zuciyanka baki ne, nukura, hasada, bakin zuciya gare ka. Ko kai imamu ne. Ka ji maganganun da kake yi duka. Na za ka da wuri wannan furici-furicin da ke fito bakinka? Me zai kara maka? Kano, Kaduna, Jos, ka ce wani ce wurin shaidanan suke. Shi yasa Kano nan ka zo ka ga mana wane ne wurin nan da na ce, na kira sunan shi, na ce shine shaidanin Kano nan. Ka zo ka faɗi. Na Kaduna ka ba kanka kana gwada kai ne. Sai ni ma na ce maka na rantse da girma Azza wa Jal, ni ban tunani ka, ban san kana wurin ba. Ka gani ko? In ba da wannan saƙon, da saƙon ka ka turo, da girman Allah ban san wanda ya turo saƙon ga ba. Fuskan ka ban san fuskan ka ba. Kai, ban san fuskan ka ba, ban keep memory ya kake look. Kana sa kaman da yanzu gani ke muka gan ga hoton ka da ka dibe kan profile. Ni ban san ka ba, ban san ka ba. Ban tunanin ka kai, lokacin da muke da shi da abubuwan da ya kai mun nan, irin wanga abin da kake ciki na za mu bata lokaci muna tunanin shi. Think about it. Yi tunani da kyau fa. Cikin magana ka kuma, kana magana cewa kai ni na ce ina America, kai kuma American Inda kana America nan ne, ka yi abin da ake yin nan ko fi wannan abin nan. Wannan duka hasada kenan o kake nuna wanga. Zuciyanka baki ne. Inda ana duban irin wanga abun duka sannan a ba limanci da an demote ka, da an sauke ka tini irin wanga abin da kake cikin ga. Mun san limaman da yake irin wanga miyagun maganganu bai fito bakin su, ba su da wannan lokaci suna yi. Amma kana gan kai gwani ne, ka yin Hausa, za ka yi magana ka nuna gwaninta cikin Hausa, amma ka je ka ji wannan magana banzan da ka yin ga, wai kai ka zo ka ba mutane shawara. Kana wani magana ka ce wai akwai wasu mutanen banza cikin kungiyanku na Ashabul Kahf, ka ce wannan mutanen nan su batun kuɗi da wannan abubuwan ya dame su. Kai ka fari fa o. Kai ka fari fa o. Kana shirme wa kai limamu kana da daɗin baki. Wannan abin da kake son ka so manga baka yawa o. Kai wai sunanka Muhammad Rabiu menene? Ya sunan shi, ya sunan shi Muhammad Rabiu Zakariya, ba ka yawa. Shirme kawai kake yi. In dai kana da wani sun da kake aje su cikin masallaci kai ba su wani alewa, kana wannan wasa-wasa da su nan, gonan Fuad Umar ba za ka kai wannan shirme ba. Ni mutum kai shirme mun baka response na yafi wannan zawon da za ka yi na yafi ƙarfin wannan nakan nan. How dare you kana wannan maganganu kaman ana wasan yara? Kai kana wani magana wato wani kamar da muke sauraron Hausan da kake yi na duka za ka kare ne ka burge mu ko menene? Shirme kawai. Ka ce wasu cikin kungiyan kuna biyan su kuɗi, ku ba su kuɗi su je su sai data. Ka ce wannan mutane nan ba so menene ya kawo su wurin nan, suna wurin nan saboda kuɗi ne da sauransu, shi yasa ku kuna sai kuna ba su ma data, kaza kaza. To ina tamban kai ga Muhammad Rabiu Zakariya, ni kuma Fuad Umar da Qibla FM nawa kuke biyan mu? Kun taba ba mu sisi ko 1 cent? Nawa kuke biyan mu? How dare you, kai za ka control affairs mutane da yadda mutane za su process tunaninsu. Kai ka gwada mutanen banza da ke cikin kungiyanku, cikin dalilanka ka ce kuna so musu data. Ina tamban kai, mu kuma nawa ka taba biyan mu? Kai ka biya mu? Kana da kuɗin da zaka ba mu? Kai ka zauna ka yi ma kanka adalci, kai kana da kuɗin da zaka biya mu? Kaga kai, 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 kai. Ba ka son adalci. Ba ka son adalci. Ka zo Qibla FM, ka zo ka Qibla FM, ka zo ka yi wannan shirmen nan. Mu gama da kai, duniya su gan bayanka. Kai yanzu da ka zo kana wannan maganan ga, mun doko falinka da kai, ka samu haƙuri. Kana wurin nan duk abin da ka turo wai sako, kai ka zo ka yi wani abu. Me yasa da muke shirya aka buɗe line ba kai ka zo ka faɗi ba? Me yasa ba kai ka yi wannan ƙarfi ba? Ko ka sama ni kana wasa da yara ne, shi yasa zaka turo kasa ka zo ka yi magana, shi a kira ka, akaramukallahu, a kaza kaza. Wa zai maka wannan, Fuad Umar? Ha! Ko bacci ka tashi kake wannan abin, ni za ka zo ka yi, kai kana expect ni zan baka irin wannan response? Da ka turo sako, me na rubuta maka? Ka gama mutan duniya me na rubuta maka da in response. Muna je ka zo ka faɗi. Abin da na rubuta maka ni zan faɗi, na ce very funny indeed. Very funny. Na ce kai ina kallon ka clown. Kana da ban dariya. Amma sai ka samu ka samani kaman kana make wani sense. Yanzu ka ce wai ku da na ce ku shaida nan Kano, Kaduna, Jos, wanda ke Kaduna nan kai ne, na Kano nan ka zo ka decode mai shi. Jos kuma mutum ɗaya ne ke Jos da yake na tuna ya zo Qibla FM ya yi program. In shi mai shin ne kada shi ku wani magana ne, shi kuma ya zo ya wanke kan shi ya faɗi. Wani magana kai da shi? Wani magana kai da shi?
Domin na san malamin da ke Jos da muka zo da shi yake shi kawai ma ne malamin da ya fito Jos da muka bari ya zo kan Kibla FM muna tattaunawa da shi. To ka zo ka sa Jos cikin shi kuma ya zo ya gaya muna wani fira kai da shi kuka yi. Sheikh Lamin ya kawo wani wato shadow da ya kama da kai, ka zo ka wanke kanka, ka zo ka gwada wani shaidanci, wani shaidanci ne ko a ɓoye ko fili da ka yi ko ka kawo ko muka accusing ka da shi on Kibla FM. Ka je ka kira Sheikh Lamin, shi ke Jos, shi ke zuwa yake program kan Kibla FM. Nan ba mu ɓoye magana fawo, muna fitowa karara ne straight, ba mu so munafunci. Ka zo kana jan mutane ka sa su cikin abin da kai kake son ka yi, wanda abin da ka turo saƙon batanci. Ita in kai kama kana America kun yi kaza, don ko jirgin sama ka zo America wani ya hana ka ne? Ba ladaninka limancin nan ka taso ka zo America yi. Mene bai ka batun America, batun kaza, bakin ciki, hasada da wani furici abi kamar wani yaro kankani ke magana. Ni ban jin daɗi irin wannan maganganu fa, ina sassake wani in ka zo da irin wannan maganan kanga. Ka yi guntu. Ko ka taba yaba na jiya ka ajiye mini gongon azurfa zinariya kaina, in ka irin wannan shirme kanga, she mun faffadi maka straight. Buga maka fact, gaskiya. Mutum ka zamo peace loving person. Matsayin ka limamu ba ka yi magana ma ba. Ka zo kana tura kanka cikin magana, alhali ni ban san kana wurin ba, ban taba tunaninka ba. Ban san kana wurin ba, ban taba da girman azza wa jal, ban tunanin ka, ban kai, ban san kana exist ba. Ka gan ka kana zaune wurin nan kana Fuad Umar Kibla FM ya ce kaza kaza, ni kai ni ban san ka kana wurin ba, I don't know you. Ya ce wai ka taba program kan Kibla, ka je kana neman ka yi program, ban tanka ka ba, na baka hannu kawai. Oh no. Kai. Wani ya nuna yadda ake yin kunu. Kunu na wanda ana sa ana nika gujiya ne. Wa aka nuna yana calm mutum down. To ya kamata mu samu maka wannan kunun nan. Ka sha wannan kunun nan, ka sa break ma kanka as soon as possible. Kaka shiga wannan abin da ka so manga. Ka zo ka yi wannan furci banza banzan kanga, ka kare kuma ta ƙarshen wai ka za ka mini addu'a. Ka riƙe addu'an ka, ban so addu'an ka. Dole maganganu da ka yi na banzan, na cin mutunci, na ban, sai ka kare kuma wai za ka yi mini addu'a. Amma kai fa Muhammad Rabiu Zakariya. Unbelievable. Ga wani brother Mass Biberu daga Japan. We invite him to America. Ya salam. Ka gani sun gan kaman batu America ya yi yawa cikin maganarka. America, hey, America, hey. Kai. Kuma ku duba wani maganan da yayin da yake shi da kanshi bai sa abin da yake faɗuwa ba. In ji sai wannan Muhammadu Rabiu Zakariya. Wai mu ni ina America. Ya zan gane abin da ke Nigeria? In so plane ticket zo wurin nan zo yin bincike na mana. Ina America na bayan gane gaskiya ke nau. Ma'ana magana shi ina America na bayan gane gaskiya shi na zo Nigeria. Sheikh Abdul Jabbar da aka ce ya zage Manzala sallallahu alaihi wasallam. Daga American gani ke na ce mu yi bincike maganan nan ba gaskiya ba ne. Amma wannan ka yadda. A sha America kana ka zauna ka yi bincike ka gane gaskiya. Kana magana kana baka san wanda kake magana da su ba. Kana magana anyhow, wai manya-manyan Hausa za ka yi. Ka ce wai sai ni zo Nigeria in gane gaskiyar magana in yi kaza, bi ma'anan na America nan bayan gane gaskiyar wannan abin. Ke ina jan hankalinka daga American guda gudan nake aka ce Sheikh Abdul Jabbar ya zage manzon Allah. Muka zauna American ba mu je Nigeria ba, muka tanka dai muka gan gaskiyan. She kai ka yarda da wannan. Amma da yake kai da wasu kuna fada cikin kungiyan kunnan, sai ka doki wani bakin jini da wani hasada ka sassasa jikinka.
Har ya pushing ka, ka zo kana wannan shirme, audio da ka turo na shirme na yaranta. Ka ce wasu ɓangaren ga cikin kungiyan ku sun yi kaza, wasu ɓangaren ga sun yi kaza, wasu ɓangaren su sun zo sun ce wai malam ya kawo passport su, su bari ya gudu, wasu ɓangaren sun ce su yi kaza. Wannan magana kake yin garuka na ruwan Fuad Umar da shi. Ka ga yadda ka confuse kenan fa. Ka tashi kawai ne ka yi maganan nan. Abin da kake faɗi wanga duka, ina ruwan Fuad Umar da shi? America, America, America. Hey! Cikin maganganu nan na zo mun samu lokacinka da kyau. Wanga dai kaɗan ne dai wani wato muna kwankwasa maka dai ƙofa ne, ba shigo ɗakin ba tukuna. Kaɗan ne. Aha. Ya ce wai na ce wasu shakiyai, wani daga Kano, ina ne, Kaduna da wanga Jos. To, abin da ka yi ga cikin wannan maganganu kan ga shakenci ne, kai shakiyi ne. Abin da ka yi maganganu da yawa da ka yi cikin akwai shakenci ciki yi. Muhammad Rabi Zakariya. Reni zalla ka tsara kana yi cikin wannan 32, 34 minutes or 35 minutes surutun kan nan. Reni, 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 reni. Shi ka kare wai za ka yi mani wasan yara, wai zai mina da. Kun ji shakenci, shakenci ka yi nawo. Shi yasa na ce kai yanzu nan ni da girman Azza wa Jal, ban tabban tunaninka, ban san kana wurin ba, da girman Allah Azza wa Jal. Balantanan zon ce wai na ce wasu mutane guda na Kaduna, guda na Jos, guda na wato Kano. Ya ce na wannan magana na ba da irin wanga specifics. Yaushe na ce Jos, na ga maka dun Jos duka wannan wurin. Wanda nake tunawa off my head da yake zuwa Qibla FM yake bayani daga Jos shine Sheikh Lamin. In Sheikh Lamin ne ya je kuka yi wani shawara da shi ka zo kana tona mishi asirin, to ya zo wanke kanshi. Ka ce Jos, yaushe na fada Jos? Unbelievable. Abin yana da ban mamaki. Method da muka use muka gan kaman zalunce Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ka yarda da wannan, amma da ya zo kan wato wani abin da yake bai favor ka ba, ka ce in sai plane ticket in zo wurin nan. Oh no. Ah, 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 ah. Kai. To, mutumin ga ka yi very, ka educate kanka cikin wato magana da kyau, sannan ka shiga kana fadiwa. Yanzu ka zo kana sharri, kana kage, wai wasu mutane cikin ɓangaren kunnan suna zuwa suna bani labari. To ni na dare ka, na challenging ka, na throw maka wani big challenge. Na ce, ina so, as a matter of fairness, mu yi adalci. Ni da kai mu yi mubahala. Zamanin mubahala ne, yanzu kai kuma ka yi wani. Ka zo ka gaya wani mutane ne, zo ka kira su da kace suna kawo mini labarin nan. Mun zo da su kan Qibla FM, mu yi mubahala da su. In suna zuwa suna gaya mini wani abu, kai kuma ka yi mubahala. In ba haka nan ba ne, mun yi magana abin da zai same ka. Tun da kaya ka faɗi wannan abin nan. Kai, kaka zo kana magana haka nan kawai fawo. Kana karya karya cikin magananka. Wani mutane ne, tun mutanen da ka san su da kace suna Kano nan suna kawo mini mutane kace fawo, bi ma'ana ya fi ɗaya, ya fi uku, ya fi uku, ya fi huɗu, ya fi biyar, da yawa kenan. Zo ka kira mini sunansu guda guda biyar. Guda guda biyar. Kai, na rage maka, zo ka kira uku da kace suna kawo mini labarai na karya. Ya so ni kuma mu yi mubahala. In ka ce mini in kira waɗanda ni da su muke da wannan alaka uku Kano ban da shi, in ka ce biyu ban da su, wani mutumin ɗaya wanda yake shi ya kawo ka lokacin da ka yi magana kan Qibla FM, mai suna Ibrahim.
Inda shi kake faɗi wa Kano ya ce wa an yi muni munafunci da shi, to shi kuma ya zo nan ya zo ya mubahalan nan. Domin ni da shi bamu da haka nan. Shi ya kawo ka kusan shekara ɗaya da ka zo kai magana su ɗaya. Hello, kagan kana kariya matsayin ka limamu. To kai ka zo kasa za ka zo ka ba ni shawara irin wanga maganganun karya karyan ga ka zo ka sa mini kaina. Kagan ni da kaina ka zo kana mini karya, ka yi karya daban-daban daban cikin magananka irin wangan ga. Shi yasa na wani magana jiya, na ce with all due respect, in ka ji wani mutum daga arewa Nigeria, mutum ɗaya in yi maka magana ko rantsuwa ya yi da girman Allah, to je ka yi bincike. In ka saya kan maganan shi kawai, kai barna. Domin saboda ka yarda da maganan shi nashin nan, kowane irin rantsuwa ya yi maka. Wannan gaskiya ne. Shi yasa gara ka yi independent bincikenka. Kaga inda kamar irin kai kana ka bani shawara ka ce a yi kaza a yi ne, kaga mutanen da kake fara da su cikin kungiyan nan duka da su za ka ta tura na ina ya kansu. Domin ka duba yadda kake maganganun su, ni ma ba sana yi wasu abubuwan ba. Duba yadda kake nuna wasu mutane ka zanga kaza, mutane ka zanga kaza, ka zage ni ka zage su. Ni ban ma san wannan abin ba, ni ban ma san wannan abin ba ne sam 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 sam. Wani na kira phone line yanzu nan, za mu je mu duba line nan yanzu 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 nan. Me shi ya riƙe wayan nan, za mu je mu doko wannan kiran nan yanzu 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 nan, insha Allah. Cable FM na mu je mu saka mu doko wannan kiran nan. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke kira? Ya sunanka, daga na ke kira?
Sunana Imam Muhammad Rabi Zakariya daga Kaduna.
Daga Kaduna, very good. Shi ne wanda shi ya turo saƙon nan. To, masha Allah.
Ni ne da kai.
Kai ka turo saƙon nan, very good. Muhammad Rabiu Zakariya, kai ne da kanka. Kai ka ce kamar ni akwai wasu mutane daga Kano da ke turo min labaran karya. Kai ka faɗi, ka san su kenan. Ina son ka kira mini sunan su uku da ka san su suna yin wannan abin nan, mu yi mubahala ni da kai, in gaskiya ne in kake yin ko karya ne. In karya kai, Allah ya hada kara sarin mota. Muna jin, kira sunayen Ina jin ka sarai.
Kana jina? Yawwa. Kamar yadda kai magana, na gaya maka cewa kai kake a program ɗinka, in ka manta. Kana narrating mutane akan mutanen da suke zuwa gurin malam suna gaya masa ya kori lauyoyi. Duk masu sauraron mu su koma su bi program ɗinka.
A'a, kan maganan ka muke yi. Kai ka ce akwai wasu mutane da suna kamin labarin karya daga Kano. Kira mini sunayen su uku.
Just calm down. Ka ban in yi magana. Ba wasu mutane da na ambata. Wait, saurara mana, Fuad.
Ina jin ka.
Ka saurare ni. Ai duka magana kana yi ne just on abin da na gaya maka.
Muna jin ka.
Kuma ina jin ai ba iya magana da ne da kai kasa ba. Amma abin da nake faɗa shine kai maganan nan kuma kai ka faɗe ta cewa wasu ke zuwa su gaya wa malam cewa ya kore.
A'a, ka faɗi cewa wasu na kamin labarin karya daga Kano ko ba ka faɗi ba? Ka ce wasu na kamin labarin karya daga Kano ko ba ka fada ba? Mun buga duniya an jiyo ka faɗi. Mun buga duniya an ji ka ce wasu na kamin labarin karya daga Kano. Muna jinka, muna jinka sarai.
Kana ji na?
Eh, ka ce wasu na kamin, duniya an ji ka ce wasu, ka ce wasu na kamin labaran karya.
Hello?
Ina jin ka sarai. Subhanallah. Ka sake kira fawo, ka sake kira, ka zo ka amsa tambayan nan. Kai ka zo mu yi wani dogon kame-kame nan. Kai ka ce wasu na kamin labaran karya daga Kano, kana gwada mini wannan mutane, kana gwada siffofinsu. Yasa ka ba da impression kaman ni da wasu muna wannan abin kenan. Sai na ce ka kira min sunayen mutanen nan guda uku, ni da kai mu mubahala.
Shi da abin da nake so. Salamu alaikum.
Yawa. Kana ji na?
Muna ji.
Kana tare da ni?
Muna jin ka.
Yawa, Mustapha. Ai, kaga a program ɗinka ka faɗa kan cewa wannan irin shaiɗanun mutanen nan suna Kano, Kaduna, Jos. Ina jin ka faɗi wannan a program ɗinka ai.
Hey, je ka yanzu nan na baka 30 minutes. Ina kawo ka, ina kawo ka, na baka 30 minutes. Je ka kawo inda na zo na arrange wanga wuraren ga uku. Na ce wani mutane daga Kano, Jos, Kaduna, uku na jera su haka nan, je ka kawo, kuma na aje maka $500 cash, je ka kawo.
I'm not talking about the money. Please.
To kawo.
Batun wani maganan kuɗi.
To kai dai ka kawo wurin nan.
Bana maganan kuɗi.
To
A'a, ka yi narrating Kaduna, ka yi narrating Kano, Kaduna, Jos, ko baka faɗa ba?
Ka ce kai kake ce yana faɗi. Sai na ce ka rantse da Allah kaman na ce ka cuce, na ce wasu wani mutum daga Kano, Kaduna, Jos. Inda na faɗa haka nan, ka kawo, ka kawo kawai, ka zo ka yanda ka arrange sun ga ka kawo. Shi ne maganan.
Ni ba magana mutane nike ma ba, na ambata ma jihohin da ka ambata ne. Ka ambata ko baka ambata ba?
To ni na ce maka kai ka ce na arrange wanga three places, na ce inda wasu mutane na wurin nan. Three places, bari mu buga muryanka yanzu Bari mu buga muryanka.
Kai baka taba zuwa Najeriya ba. Information aka kawo maka ba, Mustapha, a ta yaya za ka yi nambarin jihohi a cikin namba a cikin jihohi 36?
To bari mu buga muryan kai da kanka. Kana karyata kana
wannan abubuwan kawai a wannan jihohin suke.
To kai kana ce baka faɗi wani ba, za mu buga muryan kai da kanka. Mu tunasar da kai da wasu abubuwan da ka faɗi.
Ni ban ce ban.
Eh? Kai baka ce mi ba.
In baka faɗa ba, ka yanko program ɗin da kai ba kai ambaci Kano, Kaduna, Jos ba?
Subhanallah. Kai da ka ce magana, kai da ka je ka yanko mana.
Yadda kake kallon 'yan Najeriya, kana kallon kaman wasu dolaye.
Eh, kariya kake yi, kana kariya kake yi. Kai ka sai kan kai kada ka yi magana. Sheikh Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar da muka zo muka ci an zalunce shi nan, mutumin China ne. Nake ta manka, kana son kamar kai, kana son kamar kai yanzu nan, kai cikin shakkencinka kana cewa kaman mu ba mu muna rena mutumin Najeriya. Shan na tambayanka, Malam Abdul Jabbar da muka ce an zalunce shi na mutumin China ne. Kaka zo ka mai da abin nan batu wani kasa da kasa.
Kana maganganu ne saboda kana da Kibla FM wasu.
Kaka zo ka kawo mana wannan wasanni nan, ka zo ka mai da shi batu wani kasan ga da kasan ga. Wai mu muna so ba muna rena mutanen Najeriya. Kai ka zo kai wannan banzanci, ka saya kanka kai magana. Sheikh Abdul Jabbar da muka ci an zalunce shi nan ba mutumin Najeriya ba ne. Inda muna rena mutanen Najeriya mun yi wannan.
Amma ka sani idan kana da Kibla FM ba.
Eh, kai in ba ka defend maganan ka, ka zo ba ka kare maganan ka. Ina so mu sai kan maganganu da kai da kararrai da kai, kai rantsuwa kansu, kana gudun wannan abin nan. Ka zo kana wani magana wai ku ba mu so batun mutanen Najeriya, muna kin mutanen Najeriya. Ka zo, in dai ka zo ka yi, na ga muku kan maganan da ya zo yi ne sai ka yi rantsuwa. In aka bi wasu aka ce su yi rantsuwa, su rantse da Allah, su yi mubahala, kuna jin daɗi. Kai kuma zo ka yi wani, ka kasance abin da kake fadiwa kan audio kan nan gaskiya ne. Ka ta kariya, kana ta kariya, ka ta faɗi maganan da yake ba haka ba ne. Ka zo kana ce mini wasu mutane suna wurin nan, kuna ba su kuɗi in za su yi menene su sai dera. Kibla FM, ka zo ka gaya mana nawa kuke ba mu. Ina so mu sai kan maganan da kai na mun buga duniya an ji. Sai mu yi mu ba Allah mun gwada muku makaryaci ne. Me yasa bai so mu yi wannan abin nan? Me yasa kan shi nake son ka saya fawo? Shi muka zo muka bugan nan. In dai ka yi wannan magana, mun bar ka yi magana, mun abin da ka faɗi mu sai kan shi mu yi magana. Inda shi ka zo yi mu yi.
Ina roƙonka da baka son ka saurari magana ta of the Kibla FM, please.
Eh.
Ina zuwa.
Ji, na ce maka mun sa abin da muka zo yi muryanka. Za mu zo ka yi rantsuwa kan maganganu da ka yi duka. A yi mubahala. In ka yarda mu yi, amma kaka zo ka ja hankali mu, ka zo da wannan games da kake buga wannan, za ka zo ka ja hankalin mutane kan abin da ake ciki. Mu saya kai mu yi magana kan shi. Ka yarda?
Na biyu, ina roƙonka da Allah, duk magana ta duka.
Oh. Mun sa duka mana. Mun sa, a karya kake yi. Wallahi mun sa 30, kusan 35 minutes.
Calm down. Idan ba ka son zancen mutum.
Danwa, danwa, kun gani yanzu abin da yake fadiwa, wai ba mu sa maganan shi duka ba.
Wai wannan mun edit maganar shi. To yanzu abin da za mu yi ne, za mu bari ku ga wani screenshot yanzu yanzu nan. Ya so ku ku zama alkalai. Shin mun edit, mun cire ko 1 second cikin ko ba mu cire ba? Yanzu yana guduwa fo, yana guduwa maganin shi, wai an edit maganin shi. Ina yake? Za mu nemo wannan 34 minutes 20 seconds. 34 minutes 20 seconds za ku gani. Bai san inda ya shigo ba, zai zo karyata abin, wai an yi mishi menene editing. Ko ji karya, wai maka editing? Ka zo kana magana ba ka sa abin da kake fadiwa ba. An kama ka red hand kana wai an edit maka me? Yi mubahala kan maganan ka na ka yi rantsuwa. Kana guduwan wannan abin nan, amma ka zo kana lay wato blame kan mutane daban-daban, mutanen ga cikin kungiyan ku su yi kaza, wangan ga su yi kaza, wangan ga su suke bani labari, su suke faɗi mini kaza. Zo kai rantsuwa kan wannan abin, kana guduwa. Ka zo zaka ja hankalin mutane mu fita kan abin da muke yin nan. Wace maka ka yi wannan games nan nan ganga? Da ka shiga cikin inda ka kasa ka yi wannan rantsuwa kan abin da ka fafadan, sai ka zo kana fadiwa kaman wai mutanen Najeriya, mu ba mu respecting su da sauransu, mutane na do makaryaci. Inda haka nan ne, me ya bari muka baka dama kai program kan Cable FM? Zai mai da abin nan batun mutane Najeriya da wasu kasa daban. Ka je wurin wanga mutanen ga very wicked people ne. In abu ya same shi bai saya wa shi ja mutane ya sa su ciki. Ina ya kawo mutanen Najeriya ciki? Sheikh Dr. Abdul Jabbar da muka ce an zalunce shi shekara ɗaya ya wuce, muna ciki muna ta fada, muna ta fadan nan. Ina tambayan ka, mutumin China ne ko mutumin Najeriya ne? Inda ya ba mu so mutanen Najeriya, me ya kawo mu? Haba, ka yi adalci mana. In ka faɗi magana haka nan, in kunya ya kama ka ne, ka deal with wannan kunyan nan. Amma kaka saura kana wani kame-kame. Na yanzu ya ce wai ba mu buga 34 minutes duka ba. To yanzu ni na ce 34 minutes ne, mun buga kuma duka. Za mu gwada muku screenshot ku gan abin da yake, wato mu gwada muku adadin da aka buga, wai an mishi editing. Wani karya ke ga yanzu. Kai, mu nan ga Cable FM muna yin komi mu ne ana gani shi karara ne fa, ba wasa. In za ka zo ka yi batu wai an yi wani editing abu, ga abu na nan karar ka zo kana ce wai maka editing, wai maka wannan abin. Kama ni na da lokacinka da ni zan zo na yi ma kai ga editing. Ji wani magana. In maka editing for what? Ga abin na nan kayi shi clear. Na screenshot nan ku gani. There we go. Kun gan da ni ma na rubuta mishi. Da abin da, oh no, bari mu charge abin ga real quick. Wani, actually muna da another way to do this. Sai mun yi sannan mu sallama. Domin irin wannan wasannin nan kaka kara yi, ka samani ka zo kai waya mishi editing. Wai maka editing? Eh? Waye maka editing? Ka zo da wannan wasannin nan. Kai na zaune wurin nan, waye ce maka mu muna karɓan instruction hannunka? In ji waye ga maka haka nan? Kai ka isa? Bari mu zo mu gwada muku wannan screenshot da zai zo ya yi kame kame, waye mishi editing? Eh, waye mishi editing? Waye maka editing? I don't, ni ban so irin wannan games ɗin nan. Seriously, in ka yi serious, ka yi serious. In ka faɗi magana, own up to maganan kan nan. Kun gan shi da hoton shi da mintinan nan. Sai ku ga inda ni na rubuta mishi "very funny indeed", yadda na narrate muku abin da na faɗi muku, na faɗi mishi na za ku ga wannan kuma. Kai, ba ku son gaskiya wo. Ka zo kana maganan banza-banza na cin mutunci na wanga, kai kana fada da wasu mutane cikin kungiyanku. Ka zo da wannan abin za ka zo ka mai da shi maganar wasu da yake ba san hawa ba, ba san sauka ba. Bari mu gwada muku, na gaya maka nan Cable FM ba mu wannan wasanni fa, muna nuna komi ne yanda yake, haka muke nunawa. Yasa yanzu nan za mu prove ka wrong sannan mu sallama. Eh, za mu prove ka wrong, ka san ka ba abin da ka faɗi nan garbage ne, shara ne. Yanzu yanzu na wai an mishi editing. Subhanallah, kai imamu ne kace fa wo.
Imamu ne. Ka zo ka tura wannan maganganun karye-karyen nan, zo ka yi mubahala, ka yi rantsuwa kan maganganunka, kana guduwa. Kana guduwa. Bari mu gwada muku screenshot yanzu mun samo shi. Eh, yanzu an samo shi yanzu nan. Let me have it on the screen real quick. Za mu gwada muku kan screen nan. Ku duba 34 minutes and I think 20 seconds. Sakonnin duka kan muka buga. Wa maka editing. Haka kawai za ku ce ka ya bushe ka zo ka ce wai maka editing, shi sa karya ne. Za ka karya ta abin nan. Kai baka san wanda za ka wannan abin ba, Fuad Umar za ka ga mai wannan abin. Eh, Qibla FM kai za ka zo ka yi wannan wasanni. In ka zo da irin wannan shirmen nan, mun nuna maka daidai irin shi. In ka zo da gaskiya, to ka samu gaskiya kuma. Amma kaka zo da wani na ba mu dokan wannan fawo. Wai mutanen Najeriya kaza kaza. Wannan kake kira sunansu daga Jos nan duka, sai sun zo su wanke kansu. Shetancin da aka yi da su zo su faɗi. Zo su faɗi. Ba ka son gaskiya. Ka zo kana maganganu fa, ni na ma za ka yi bold ka zo ka yi wannan rantsuwan nan kan magana kake faɗi wannan, kana guduwa. Inda kamar Nurar Arzai aka ce yi rantsuwan nan da kana murna. Da yanzu haka kana jin daɗi. Amma kai aka ce ka zo ka yi, sai kana guduwa. Ka san kana ta hawan space, kana guduwa. Kowane addini da za ka yi, ci Allah sai mun nuna wannan screen na gan kaman abin da ka faɗi nan ba gaskiya ba ne. Cewa wai an yi maka editing. Ban so wannan wasannin nan. Ka mai wani yaron ka ne za ka zo ka aika wannan abin, ka yi karya, ka yi ci mutunci, ka tashi ka wuce wai kai imamu ne. Wai kai imamu ne, kai. Bari wannan abin nan, kana neman girmamawa, ka yi harshenka. Ka yi harshenka in kana neman girmamawa. Ka zo kana irin wannan, irin ku ne, wato shugabanci bai karɓe ku ba, irin ku. Wannan irin kun ga shugabanci bai karɓe ku ba, I'm telling you, bai karɓe ku ba. Don furi ka sake ji maganganun da yayi, ka gan kamar wangan ga ta kare kuma wai shi liman wai zai yi addu'a. Wa za ka yi ma addu'a? Ban nema abin da kake faɗi wai addu'a me? Za ka yi wani addu'a? Muna da iyaye fa suna nan ciki ko Allah suna muna addu'a. Shi yasa kai ba wani shirmen da za ka yi da baya faɗi maka gaskiya, wai kai kana wani wansu addu'a, whatever you call it. Ina na yake, come on, we gotta do this. Ya kamata bin mu gwada muku. Da wai an mishi editing. Wani editing? Kai ba mu haushi ma ga sai mun sake bugawa tun farko har ƙarshe kuma. Ko da yake mun buga. Kuma cikin ikon Allah da muke buga wannan, har kai sallama ka soma magana, kai kuma sallaman ƙarshe duka mun buga. Ka zo kana ce karya wai maka editing. Wai maka editing. In kana takaman limancin kan nan, ka saya bakin kofanka. Ka saya bakin kofanka ka yi wannan takaman limancin nan. Amma in ka zo da shi ta gonanmu, wallahi she mun faɗi maka ka ji da kyau. Kaka zo da wannan abin nan, mu ba mu doka wannan abin. Ka saura America, America. Wani ya, mun ce muna America. Muna, na ruwanka? Wani magana ke ga, me shi ya dame ka? Ka ce kana neman ka yi shiri Qibla FM. Ka ba baka dama ba, an yi maka alaman hannu. And so what? Shi ya dame ka? Aka nuna ma mutane kaman kana da wani motives cikin maganganun da kake yin nan. Ka nuna karara, ka nuna. Eh, ka nuna wannan abin nan. Kuma shame on you da kai wannan abin nan. Eh, shame on you. Ba, bai kamata ma da in kana da wani intelligence ma ka bari abin ya fito ba. Amma saboda abin yana cikin zuciyanka ka fito da shi. Ka fito da shi. Kai kana nan matsayin ka limamu, yan abata ne, ba ka gyara wani abu ba. Maganan bakinka na wato banza-banza cin mutunci. Ka kare kuma wai kai limamu ne za ka yi addu'a. Kai, wa ke buƙatar irin wannan addu'a? Gashi nan bari mu buɗe line nan na buɗe, yana na buɗe. Eh, wani da yake ya koshi, wani da ya kuma ya kira. Gashi wasu bayan Allah Adilai sun turo muna da suka ji wannan, na ce maka na bari su ji. Sun turo muna suna ba hankuri, suka ce gaskiya baban nan ya yi wauta, amma mu yi haƙuri. Ni ma na yi alkawali kaman duniya za mu yi tattauna wannan, mu gwada kaman makaryaci ne, abin da ya faɗi nan ba gaskiya ba ne. To cikin ikon Allah kuma mun nuna wannan abin, ba kuma shakka mun nuna wannan abin. In kana oh no, ba wanga ba, in ba wanga ba, eh, an gwada muna wani abu da screen da yake ba shi ba ne. Kai, a zai dame ni ƙwarai in ba mu mun nuna ba. Kuma in Allah da za mu nuna sannan mu sallama. Next time za ka zo kai karya ka ce wai maka wani editing, an yi kaza, ba Cable FM za ka zo kana wannan wasanni ba. A ba ka irin wannan wasanni nan ganga sam kuma fas ka san da za ka je ka yi wannan abin nan. Wani shakenci kenan, ka zo kawai haka ka tura muna magana sagaga ka kare, kuma za ka muna addu'a wai kai imamu ne, kai kaza ne, kai kana son Sheikh Abdul Jabbar. Baka son shi, kai baka son shi. Kila kana fada limancin ka ne da wani shugabanci, amma ba zaman soyayya ba ne. In ba ka wannan shirme ba ka yi, ka zo za ka jawo ho mutane duka ka sa su ciki, wai mutane Najeriya an ce musu kaza. Ce makaryaci. Sheikh Abdul Jabbar da muka ci an zalunce shi nan, mutumin China ne ko? Mutumin China ne. Subhanallah. Amma mutumin ga, mutumin ga, mutumin ga, a kabaro kabaro, bari mu samo wangan ga, a kama we need a file. Muna neman wannan file nan ASAP mu gwada muku. Na ba wannan ba, ba wannan ba, ba wannan ba. Eh, oh my goodness, oh my goodness. Ya kamata bawan Allah ga mu bari a gani ƙarara kamar ba mishi wani editing ba. Abin da ya faɗin nan karya ne, karya ne. Kuma muna rokanka ka yi gaskiya matsayinka limamu. In kana limanci, ka bara san ka da gaskiya. Kaka zo kana faɗi maganan da yake ba gaskiya ba ne, bai da kyau, ka lose respect. Kuma a ce ka yi rantsuwa ka tabbatar da maganan nan, shi ka kasa. Amma inda wani daban ne aka ce mishi ya rantse da Allah da maganan nan da ya faɗin nan, da ka gan kaman kana cikin wanda za ku ji daɗi kaman me shi ya kasa rantsuwa, shi sa karya yake yi. Amma ka kanan an ce kai ka yi, kai ma ka kasa yi. Ka gani, kana cikin makaryatan nan kenan. To gashi nan jama'a, za mu gwada muku nan, gashi nan kan screen ne, a bari yayi wide. Gashi nan, ina ce kuna kallo, bari mu zo da shi kasa domin komi ya zo lined up yadda ya kamata. Gashi nan nan ga hoton shi, kuna kallon hoton shi nan. Gashi nan adadin da muka buga nan, 34 minutes 20 seconds. Ga lokacin da ya turo abin nan. Sai ya turo wani 7 minutes 45 seconds. Wannan kuma mun buga muku kuma for bonus. Ga abin da na ce muku, na ce na rubuta mishi "very funny indeed". Mu duba ko magana nan gaskiya ne. Gashi nan, there you have it, "very funny indeed". Abin da na rubuta mishi kenan. Sai daga bayan haka nan, wannan audio gada na tura kuma minti 1 da kuma second a 8, mun buga wannan ku ji abin da na fada. Alkawalin da na yi ya sa muke buga abin da ya turo na saƙon nan. Sa'an nan bayan haka nan ya turo saƙonni guda biyu kuma she shari. To wani kare za ka zo ka yi ka ce wa maka editing? Cable FM za ka zo kana wannan magaganu? Gashi na mun nuna muku karya yake yi, ba wani editing da aka mishi. Duk abin da aka buga aka ce ya faɗi, ya faɗi. Duk abin da ya faɗi kan audio da muka buga muku, magana shi ne shi ya faɗi, ba wani editing da aka mishi. Zai na neman hanyar da zai gudu. Ka san ba ka yawa ka zo ka soma wanga abin ga ka mai maganan Hausa kawai za ka yi, manya-manyan Hausa, ka yaudari mutane. Ka gani, gaskiya ɗaya ne fa. Gaskiya ɗaya ne. Yanzu na mun prove muku, gashi kuna kallo, wa an edit mishi maganan shi.
Mun gwada muku 34 minutes 20 seconds. Kowa ya je ya buga maganan shi nan, ka buga agogonka, ka duba how many minutes da seconds za ka samu. Wanda ya turo na minti wato 7, minti 7 da 45 seconds, bari mu buga shi kuma yanzu nan ya so mu make sure kan komin da ya faɗi yana nan. In ka tashi za ka zo ka yi wannan abin gobe, ka zo muna da shi Kibla FM, ka zo kasa kana muna aikin macizai. Fito fili ka yi shi kowai ji. Roll it yanzu nan.
A gogayya daidai da duk
No, from the beginning, from the beginning.
Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mr. Fuad, afuwan, na dawo a taƙaice, insha Allah zan karasa wani saƙon daga ciki. Daga cikin abin da yake faruwa, kaga lauyoyin nan kashi uku ne. Duk da nama tambaya tun da cewar lauyoyin bakwai ne ma magana, amma lauyoyi kashi uku aka zo da su. Na farkon lauyoyi, lauyoyin malam ne, su ne su Rabi'u. Lauyoyi na biyu lauyoyin Bauchi kenan. Na'am, su ne wanda wani ya gaban kansa ya ɗauko su ya zo da su, wanda su kuma inda aka fara aka sai da su akan cross examination ne. To tunda aka sallame su, sai ake ganin cewa dama su suna faɗin cewa ba za a yi nasara a nan ba sai an ji gaba. To ganin sallamar su yasa aka ja daga. Waɗanda suke da interest na su zo su abin da za su yi, sai suka ja daga akan komawa za a kawo ba za a yi nasara ba, duk abin da za a yi sai an biyar da za a yi a ɓata. Wannan kenan. Lauyoyi na biyu, kamar yadda na faɗa, lauyoyin Bauchi sun zo ne ta hannun wani daga cikin 'yan Kafi. Sannan na biyu da ɗaukan nauyinsu wanda aka ɗauka, 'yan Kafi suka ɗauki nauyin biyan kuɗinsu. So a haka suka zo su ma suka wuce. Waɗannan na uku masoya ne, amma in tabbata maka zan ma amfani da mutum biyu. Mutum ɗaya shine Bakafi, mutum ɗaya baya cikin lauyoyin da aka ɗauko a biya. Wannan mutum ɗayan shi kawai zuwa yake wakilin wani ɓangare ne kawai, yana zuwa yana tafin information yana kai wa wani ɓangare, baya cikin wanda aka ɗauka. A'a, da bakin sai ya gaya malamin cewa shi wakilin wane ne, ya zo ya riƙa ganin ya ake yi. Shine kuma wanda a shekaran jiya malam ya je ya samu malam, malam ya ce kar ka zo man shari'a, ba na buƙatar ka, saboda malam shi ya san me ya tsakaninsu ko tsakaninsu da wurin wakilcin inda aka turo shi. Wannan shine ababuwan da suke faruwa. Waɗannan duk da suke ma wannan maganganun, su ba su isa su je su san wannan ababen ba. A'a, akwai ababen da in sun san ana yi, to can wajen makircin da ake yi, in sun sani wannan babu laifi, amma nan kuma ba za su iya zuwa su san me shi malamin ya sani ba. Saboda haka makircin yayi yawa wallahi, bangarori ne daban-daban, ko ina suna da interest nasu kawai. Wanda kamar yadda na gaya maka yanzu dai wannan na isar da wannan, amma dai gaskiya akwai abubuwa a ƙasa da yawa. Su waɗannan ababen gaskiya is confidential issues ne. Ina ganin dan dai ba ma tare, ba kusa muke ba, da an samu kyakkyawan information da za a yi taimaka wajen ƙara warware al'amura masu kyau ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya datar da mu, Allah ya fahimtar da mu abin da yake na alkhairi, na shari kuma Allah ta'ala ya kauda mana shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ok, afwan, abin da nake so in ce maka yanzu, na ma magana ɗazu, Mustapha Fuad, Cewa sau da yawa sai za a shiga shari'a, sai ka ji an saki program ya zo ya ruɗe shari'ar, ana son mutane hankalinsu ya tashi. Yanzu ba an sa sati 2 ba, bari ka ji yanzu in ta ɗauro, suna nan wannan team ɗin nasu suna nan suna shirye-shirye, za su iya shirya program kwatsam sai ka ji ana zagin gwamnati ko ana zagin alkali ko ana zagi ko ana ruɗa mutane ko ana ɓata abin, a ce ba a ma san me ya kamata ba. Duk wannan team ɗin lauyoyin da kake magana, su suka yi wannan team ɗin lauyoyin nan, su suka yi team ɗin lauyoyinsu daban, waɗanda suke sawa suka ɓata maka, suka ɓata su a wurinka, su a tsarin su ma ka zage su, tunda ba ganin ka ake ba, kana America, ka gaya musu abin da ake su kawai su zo su ce ai ya wanke su. Mutane ne waɗanda suke, wallahi ina gaya maka, tunanin su kankani ne. Kar ka biye musu wallahi, domin kai ka san human relationship, amma wallahi kar ka biye ma waɗannan mutanen. Za su ɓata kai a hannun mutane, za su ɓata program ɗinka a gurin mutane. Mu kuma muna ƙaddara wannan Ƙibla naka da FM, muna kuma son ta ci gaba, tafi haka, ya zamana tana gogayya daidai da duk wata media irin su Al Jazeera, irin su whatever, CNN da sauransu. Fatan mu Allah ya kai ka irin wannan mukamat din. So amma you need to be very careful, wallahi tallahi. Ɗan Najeriya, yadda wancan ya faɗa, wallahi lazi ina gaya maka, dek wajen neman abin a sa a baka.
To yanzu jama'a, wake zagin yan Najeriya? Wake zagin yan Najeriya yanzu ga kun gan yanda yake batun yan Najeriya? Shi wannan mutumin ga munafunci, shi da zai ce wai muna rena yan Najeriya, shi yanzu nan abin da yake faru game da yan Najeriya ne yabo ne.
Sai a ɓata maka mutumin kirki domin me? Yanzu ka kula da yadda suke, amma ka kula abin da suke faɗa. Saboda an yi ba daidai ba mun ce ba a isa ba kuma ba za a yi ba, shikenan muka zama mutanen banza gurinsu. Mu kuma mun san ƙarya suke yi. Dole su nuna mana yatsa su riƙa faɗa, sai dai su nuna daga nesa, amma wallahi ba su isa su nuna mu da su ba. So suke duk nagarin na gindin malam sai dai yadda za a ɓata su, a basu daga su sai malam, shikenan sai abin da suka ga dama za su yi. Ba za a yi ba. Ko za su zubo mana ruwan kwalta, wallahi muna nan tare, muna nan. Duk wani shaidani da ya zo ya leko, wallahi muna ganin shi. Duk abin da ya shiryo muna ganin shi. Wanda za mu iya tare shi mu tare daga waje, wanda kuma can ake zuwa a gaya wa bala wannan malam shi da waɗanda suke yi. Amma ina maka ta jadidi, wallahi a iya sani na, wallahi ina gaya ma malam, daga relationship ne tsakaninsu da lauyoyi da abubuwan da yake fitowa a harsunansu. Allah in ka ji wani Allah in ka ji wani abun, wallahi daga bakin malamin sai ka yi kuka. Wallahi ni na gaya ma wannan tsakanina da Allah, ba mai gaya malam huddar da take tsakaninsu ne wajen wani wata huddar su yi subul da baka ya gano akwai wani abu wurin wata huddar su yi gashi nan abun Allah ya matsa wani abun ya fito, ya ji da kunnensa ya gani ko a aikace. Wannan ababuwan su ne suke faruwa. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya haska mana daidai, ai ba mu ikon binta.
Kaka kara zuwa ka ce ai maka editing kuma an edit magananka dukka cikakke muka bugan nan. Kaka kara wannan wasanni in kana ya ka trick mutane da irin wannan siyasan shakkiyanci, ba Qibla FM za ka kama wannan abin ba. Ka zo ka ce wai an edit magananka. Duka muka buga, mun gwada muku screenshot, kun ga adadin mintunan maganar shi. Ku je ku sake buga, ku kunna agogonku. Ba wannan wasa Qibla FM. In ka zo kasa, ka zo za ka zo ka mai da kanka wani maciji, ka zo ka yi munafunci da ni, ban yarda baka munafunci nan da ni. Ka zo ka ci mutunci, ka yi maganin batanci, zage-zage, ka taso ka zo ka ce wai kai ka zo menene menene menene. How dare you?
Wai batun America, America, shi kuma ya zo America ya yi abin da muke nan ko ya fi. Doko je ka sai plane ka zo America ka zo ka yi. Wani irin bakin ciki da kuma mugun zuciya kake da shi? Eh? Zuciya baki kawai. Ba ka son peace. Ba ka son zaman lafiya. Kai ne wanda kake da kaho. Ka kake da kaho. Shi yasa kai za ka turo irin wannan shirmen da ka turo nan. Ba ku son gaskiya. Ka ce wai tun da ni na America bayan gane gaskiyar lamarin don ba ni Nigeria. A ba America ga muka zauna muka yi muka nazarin abin da ke faruwa game da shekin lamarin Sheikh Abdul Jabbar, muka ce kaman an zalunce shi. Ba America muka gan wannan abin ba. Wannan da ka yadda kamar America kana ka zauna wurin nan ka samu information, amma abin da bai favor ka ba, wannan da ya sha an zo in an zauna America an faɗi bai yi ba. Ka ji munafiki, ka ji munafunci. Kana magana kawai ne kaman ka iya yi, kana son ka nuna gwaninta, kai imamu ne, kana wurin nan Kadunan kana kaza, ka zo ka ce wani na ce ku je, wai na ce ga abin da yanda ya rinji shi, wai na ce wasu daga Kano, Kaduna da Jos ukun ga na line su abu na kira, na ce ya kawo wannan ɓangaren nan, ya kawo shi so makame kame ya yi rantsuwa kan haka ne she kasa. To yanzu sai kana batun Kano nan, sai na ce maka man kai ka zo ka jawo kana code wasu mutane. Jos da ka faɗi, Jos nan, mutum ɗaya na san shi daga Jos yana zuwa Cable FM mu yi program da shi, shi ne Sheikh Lamin. Ka jawo shi ka sa shi ciki, ba ka fada sunan shi ba. To ni na ga maka shi ne wanda ke zuwa daga Jos yake magana. Yasa ka sa shi da kuma Kano, kace wasu. Sai na ga maka Kano nan zo ka kira mutane guda uku. Ni na ransa da Allah Azza wa Jal kamar kariya kake yi, kai kuma ka yi rantsuwa ka ce gaskiya ne. In ba haka ba ne, Allah ya hada ka da asarin mota sai ka kasa. Na ga maka nin baka da gaskiya baka ka deal da mu fa. In mutum baka da gaskiya baka ka deal da mu. Kaga yanda ni na yadda yi mu bahalan nan in wannan rantsuwan, kai ka kasa, kai maka da ci ne ada she ka yi. Amma kaga yanda Fuad Umar ya ce shi ya yi, don na san kaman gaskiyar maganan nan ne zan yi. Bambanci mu da kai kenan. Kaka bari wai kai limamu ne ya yaudare ka. Zuciyanka akwai sasa, ka wanke hasada, bakin ciki, nukura, ka wanke cikin zuciyanka. In ka kara kamin irin wannan abin nan, ka ji irin wangan ga times two. Kuma bai maka ma magana ba ke na fawo. A bai maka magana ba. Wannan kwankwasawa ne kan ƙofar na yi, ban shigo ɗakin nan ba. Amma na shigo ɗakin nan, sauran maganan nan za mu yi ta kuma ta yi daɗi. Eh, ka ji ni da kyau ko? Tun da kai fitinanne ne, kai baka son zaman lafiya. An muka soma wannan maganan nan ta yi daɗi. Ka rubuta ka ce ni na faɗi. Kai in muka soma zai yi daɗi ƙwarai. Da ba kai kawai ba, da wanda suke sauraro kuma su kuma su rubuta sun zama alkalai, domin duk wanda yake ya ji maganan nan shi ma alkali ne, ya shaida maganan nan. Ba son wasanni. Ni mutum ne da yake ina son gaskiya. In na fahimce wani abu, gaskiyan wani abu, na kama in ce abin da na fahimce kenan. In ka kawo karya za ka kara ciki, na cire ce a wangan ga baka da hujjan yin wannan, ba gaskiya ciki. Ban gamawa baka zuwa da kowane shirme ka yi mu ce wai hey good now. Amma dai gaskiya ne tsakani da Allah, to ka gani mun faɗi mu ce kaman gaskiya ne. In shirme kuma ne, mun ce maka shirme ne, ka bari, ba mu da lokacin shirme nan. Ka gani, duk lokacin da muke shiri kan Cable FM, na yi alkawali, kuma alkawali nan kuma duniya sun ji ga abin da na faɗi. Bari mu buga. Na ce ba na son munafurci. Ga abin da na faɗi a roll wannan ɓangare na, gashi nan, roll it.
Salamu alaikum, na gaida dukanku da ke sauraron mu on Cable FM. Suna na Fuad Umar. Ina ce mun shiri da zu On Cable FM game da case ɗin Sheikh Dr. Abdul Jabbar, open discussion. Muka bude phone lines, muka ce duk wanda ke da wani magana da yake so ya fadi, ya kira ya zo fadi. Na ce ba na so in aka bude line, gashi nan mazaje, in kana da na fada ka kira ka fadi, she ka ga wasu ba su fadiwa. In aka kare shiri kuma she su zo kasa suna turo wani sakon WhatsApp da sauransu, wai za su zo su fahimtar yi maka menene. Duk wanda za ka yi wannan abin nan bayan shiri, na sako sakon da za ka turo nan, kowa duniya ya ji ya shaida, kowa ya ji. Shi yasa na fara turo muku daya bayan daya. In baka so haka nan, ana shirin kana da na fada, lokacin zaka fadi. Wasu mutane ma cikin maganar su ba kai zan turo muku daya bayan daya, sannan in ba su response accordingly. Duk wanda yake yayi maganan zawo, ya sha maganan yake ya fi zawon da daya bayan daya. Ga sunan, zan turo muku wannan audio nan. Salam.
Kun ji maganan da na yi da alkawalin da na yi nan. Maganan da na yi da alkawalin da na yi nan kenan. Ina sai kan wannan abin nan, ba ka biyo ni kasa ka zo ka yi munafunci da ni, ba ka biyo ni kasa ka zo bayan kare magana, kai za ka zo ka yi magana game da mutane. Wannan mutanen nan, in ka faɗi shi lokacin da kunnuwansu ke ji, in karya kai, sun biyo wurin nan su zo su karyata ka, su aje gaske maganan nan. Amma shaida yake ka zama rago, za ka zama maciji, kai aka kare inda za a ji kowai kare kan sai ka biyo kasa, wai ka za ka zo ka wanke hankali na, ka tusa mini wani magana daban ni in zo faɗi. Duk wanda kai wannan mistake, in ana shirin aka buɗe phone lines, kana da na fada ba ka zo ka faɗi ba, to haka kare shirin nan, kama bakin ka kai shiru. Ran da za mu zo kan wannan maudu kuma ka fito ka zo ka faɗi. Amma ka turo irin wanga munafuci, duniya shi an ji kuma a ji ka zo kai munafunci nan, ka zo ka kare kanka. Shine maganan nan. Until the next presentation, nan muna keeping shi 110%. Shi wannan mutumin ga Muhammad Rabiu Zakariya, ka doki darasi, ka take lessons, ka bar wasanni inda kake nan. Akwai wani games na nan kaya ka yi shi wurin nan, amma duniya ba ko na za ka ri wannan wasan ba, ba kowa ke da lokacin wannan wasa ba. Ni ban tunaninka, ban san ma kana exist ba. Kai ka zauna wurin nan, miyagunci, mugun tunani, hasada, nukura shi ke cikin zuciyanka. Ai yau ka fito ka zo kana irin wanga magana na batanci, na cin mutunci. To ka ga na baka kuma sakonka back. Ban ma gama ba, ban faɗi maka komai ba. Na zo na baka kwankwasa, na kwankwasa ƙofar nan ne. In na shiga ɗakin nan, wasan ta yi daɗi. Until the next presentation, suna na Fuad Umar, website mu www.kiblafm.com. Salam. Yes sir.